Mafi yawancin mutane son rai da jahilci da rashin wayewa da ƙarancin basira yana makantar da su. Duk wani abu in ba ya taɓa su ba, ba sa ganewa, ba sa fahimta. A 2001, lokacin da na zo na ga hotunan Osama bin Laden a Najeriya ya yaɗu, hankalina ya tashi. A daidai lokacin da na ga ana mishi kirari, ana kambama shi, ana gwarzanta shi. Sai nake cewa da mutanen Najeriya za su samu mutane irinsa a lokacin ne za su gane. Sai ga 'yan Boko Haram sun bayyana da sauran 'yan ta'adda. Mutane kuma sai gashi suna ƙyamarsu, suna ɗanɗana kuɗarsu daga hannunsu. Sai yanzu lokacin ne suke gane irin wa'yancan mutane masu sunan jihadi. To haka nan ma a wannan zamanin an yi Iran ƙarairayi da yawa, an yi wa Siriya ƙarairayi da yawa, ƙaryar makami, ƙaryar prison da aka je aka tarar da ba kowa a prison ɗin daga United Nation. Amma kidahuman mutane, musamman ma waɗanda wahabiyanci cika kwakwalansu, sai suka kama. Aka zo da tsohon ɗan ta'adda aka sa shugaban Siriya. A yau gashi kamar yadda aka yi wa Iraki ƙaryar makami aka tarwatsa ta, Najeriya ma an yi mata ƙaryar kashe Kiristoci da neman kawo mata hari. Wannan ita ce al'adar ƙasashen waje. Amma da yawa kashi 99.99 na mutane ba sa iya ganewa sai in abu ya shafe su sannan suke iya fahimta. Najeriyawa ba su da wata mafita sai su haɗu Kiristocinsu da Musulminsu da kuma masu addinin gargajiyarsu domin su yi bayani, matuƙar bayani da Turanci, su wayar da kan duniya. Ko da yake kada ku yi tsammanin Trump da shugabannin ƙasashen Turai ba san ana kashe Musulmi ba ne a Najeriya. Sun san Musulmi ake kashewa a Sudan, Somali, sun san Musulmi ake kashewa a Yemen, sun san Musulmi ake kashewa a Afghanistan da Pakistan, sun san Musulmi ake kashewa a arewacin Najeriya. Kafin a kashe Kirista ɗaya an kashe Musulmi 1000 a arewacin Najeriya, sun sani, sai dai shaiɗana ce. Amma zai iya yiwuwa akwai wanda ba wayayyu ba ne a cikinsu saboda kidahumanci da yake cikinsu, haɗa da son rai da yake tattare da su. Asali matsala ce ta tattalin arziki, kuma man Najeriya da man Venezuela za su iya tada komaɗar tattalin arzikin Amurka. A sa tunani sosai akan wannan magana. A sa tunani da lura a cikin abin da ke gudana a wannan duniya. Man Venezuela da Najeriya zai iya tada komaɗar tattalin arzikin Amurka. Saboda haka aiki ya hau kan Najeriya baki ɗaya su haɗa kai domin ceton ƙasarsu